Gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a ƙoƙarin da yake yi na ganin ya bunƙasa sha'anin ilimi a dukkanin faɗin jihar Kebbi, ya aminta da biyan kuɗin tallafin karatu ga ɗaliban jihar Kebbi da ke karatu a jami'o'i daban-daban a ƙasar India. Bayanin hakan ya fito ne daga kwamishinan ilimi mai zurfi, Honorable Isa Abubakar Tunga, a cikin wani jawabin da ya rattaba ma hannu aka raba ma manema labaru a birnin Kebbi.
Mu shaida muku cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, ya biya kuɗi wajen miliyan 585 da 'yan kai ga ɗalibanmu guda 100 da ke karatu a ƙasar Indiya. Kowa abin sanin ku ne, mai girma gwamna mailimanci ne, mai kula da ilimi, ba ilimi ɗaya ba, da kowane fanni al'amuran mutanen jihar Kebbi a wannan jiha. Mutum ne wanda bai wasa ga al'amarin abin da shi harkar addini, harkar ilimi na kowane fanni. To a bisa ga wannan ne da muka kai wannan abin nan ƙorafi na biyan wannan kuɗi na yaran nan, kai tsaye ba da approval, kuma ya ba da kuɗi domin a biya musu ci gaba da karatunsu a can ƙasar Indiya. Bayan wannan kuma akwai 'yan Egypt, su ma kansu muna nan muna process. Da Allah ƙaddarta mai girma gwamna ya dawo, shi ma za mu kai mishi. Muna ɗalibai 25 a can ƙasar Misira, suna karatun sashen nursing da kuma sashen medicine. Insha Allah yanzu ma da ya dawo za mu kai mai. Allah ya da muna fatan mai girma gwamna kai tsaye shi ma zai ba da approval domin a biya musu da karatunsu cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Mai girma gwamna ya biya kuɗi zunzurutu miliyan 585,416,690 domin a biya ma yaro 100 da ke karatu a Indiya. Wannan da
Labaru a birnin Kebbi.